Amfanin ayaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa wannan channel mai albarka. Idan yau kuka zo wannan channel, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ayaba wani nau'in ɗan itaciya ne mai matuƙar albarka wanda ba kowa ya san yadda ake amfani da shi wajen taimakawa ɗan adam ba. Ayaba ana amfani da ita wajen ƙara ni'imomi da dama, irin ni'imomin mata haka, kuma ayaba ma tana ƙara lafiya ga ɗa namiji. Amma yadda ake amfani da shi shine mutane ba su sani ba. Ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin mu nuna muku yadda ake amfani ga itacen ayaba wajen taimakawa 'ya'ya mata. Amma akwai sharaɗi, duk mace mara aure kar ta kuskura ta kwatanta yin wannan haɗi, domin wannan haɗi na masu aure ne. Da farko, ayaba dai za ki je ki samu ayabarki nunanniya, yalaye masu kyau wanda ba su ruɓe ba. Za ki yanka su, alal misali ki samu kamar ice uku, kamar yanka uku kenan ko kuma yanka huɗu. Kamar ba nono ba, kamar ƙwaya huɗu kenan zan ce. Za ki wanke ta, sai kuma ki ɓare ta ki yayyanka. Idan kika yayyanka su gabaki ɗaya, sai ki samo blender ki sa su a ciki. Ita wannan blender za ta markaɗa miki wannan ayaban ne. Idan ta markaɗa miki ita, za ki samo madararki ta ruwa ko yogurt, ko kuma ki samo nono, ba dai nono amma ki samu madara ta ruwa haka ko yogurt ko laban in kina da shi. In babu laban, to ki samo ruwa, madarar kwakwa haka, sai ki haɗa, sai ki markaɗa su tare. In aka markaɗa su, za ki ajiye shi, ki dinga shan shi da safe da daddare. Aƙalla ki dinga sha sau biyu. Ga ɓangaren ɗa namiji kuma, za ka dinga samun ayaba, ka dinga cin ayaban nan misali da daddare, ka dinga haɗawa da namijin goro. Ita ma wannan za ta taimakawa, tana taimakawa wajen ƙara lafiyar ɗa namiji. Amma akwai sharaɗi ga duk wanda bai da aure, bai kamata ya shiga wannan shiri ba. Idan ba ka da aure, za ka iya cin ayaba domin ƙara lafiyar jikinka, domin ayaba tana ƙara jini a jika. Ga masu aure kuma sinadari ne wajen ƙara ni'imomi da dama, musamman ga 'ya'ya mata, amma ba kowa ya sani ba. Ayabar yadda ake haɗa ta mun gaya muku, sannan ma misali idan ma ba ki da blender, za ki iya samun ayabarki. Ki ci, ki cinye ta haka, after kin gama ci, sai ki samo madararki ki kora. Kin ga a taƙaice za su je su yi blending a ciki kenan, domin da abin da aka markaɗa aka haɗa shi da abin da aka ci dai duk cikin suka tafi. Kar ku manta, idan yau kuka shigo wannan channel mai albarka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Za mu dinga sanar da ku bidiyoyi masu amfani da magunguna da dama. Mu haɗu a cikin lakcan mu ta gaba. Mun gode. Tashar Ɗan Isa 91 tashar ku ce. Kar ku manta ku dinga yi mana sharing ɗin bidiyoyinmu, sannan kuna mana like. Ku dinga mana sharing into group, ma'ana a cikin group irin na WhatsApp ko Facebook, domin bidiyo ne mai matuƙar amfani wanda bai sani ba shi ma ya sani. Mun yi wannan bincike ne don gano muku irin abubuwan da za su matuƙar amfanar ku daga manyan malamai kamar irin su Abubakar Pharmacy, wanda ya ba da wannan lakca ta yadda ake amfani da ayaba ga ɗa namiji har ma ga mace, domin ayaba tana ƙara ni'imomi da dama. Mun gode. Kar ku manta da subscribe da like.